Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya soki ƙasar France bisa rashin ba da haɗin kai bayan da ta ƙi amincewa da jiragen yaƙin Amurka su ritsa sararin samaniyarta domin kai harare a ƙasar Iran. Rahotanni sun nuna cewa Trump ya bayyana Faransa matsayin wadda bata bayar da cikakken goyon baya ba a rikicin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran, musamman dangane da hana wasu jirage ɗauke da kayan yaƙi wucewa ta sararin samaniyarta. Sai dai fadar shugaban ƙasar Faransa ta bayyana mamakinta kan kalaman na shugaba Trump, tana mai cewa matsayar ƙasar bai sauya ba tun farkon wannan rikici. Haka kuma Faransa ta jaddada cewa duk wani mataki da take ɗaukawa na da nasaba da manufofinta na siyasa da tsaro, duk da cewa ta amince da wasu matakan haɗin gwiwa da ba su da alaka kai tsaye da hare-hare. Wannan rikici ya ƙara nuna saɓanin ra'ayi tsakanin Amurka da wasu ƙasashen Turai, waɗanda ke nuna shakku kan yadda ake tafiyar da yaƙi da kuma tasirinsa ga tsaron duniya. Masu lura da al'amura na ganin cewa wannan saɓani na ƙara tsananta rikicin diflomasiyya tsakanin Amurka da kewayenta na Turai a daidai lokacin da ake fuskantar tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, VM Hausa International.